Hamda, littafi na 53. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na 53. A littafin da ya gabata kun je inda muka dakata. Mun dakata ne daidai inda Madam Gama asibiti Nasmata. Dip wayar ta yanke cikin tsananin firgici na miƙe zaune nan da nan nima baccin da nake ji ɗin nan na rasa. Hannuwana na bari na danna nambarsa na maida amsan na maida masa kira yayin da nake jin ƙirjina na dukan uku uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na furta a fili. Wayar ta ringin har ma ta kusa yankewa kafin na aka daga da sauri cikin matuƙar firgici da tashin hankali na ce, ina Nasma take, me ya same ta? Ya ce ga ta nan kwance ta. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata. Maman Twins ita ce marubuciya, wanda ni Sadiq Namiji wannan kasance makarancin labarin. Da sauri cikin matuƙar tashin hankali tun kan ya ƙarasa abin da zai faɗa na ce, ta mutu, ta mutu ko? Na yi maganar hankali na a mugun tashe don na gama tsinkewa da yadda na ji yake magana. Ya ce, a madam, ba mutuwa ta yi ba, dama ba ta da lafiya ne. Tun zuwan su sukul ɗin antinsu ta ce wai ta ga yanayin ta kamar ma ba ta jin daɗi, shine ta tambaye ta sai ta ce mata wai kanta ke yi mata zafi. To ta fita dai ta je ta ɗauko magani a ofis kenan, ta dawo ta samu tana riƙe da kan nata tana kuka tana faɗin kanta zafi, kanta kan ta yi aune ma ta faɗi ƙasa a sume. Tun ɗazun muna asibiti ban so kiran nan na sanar ba sai ta farfaɗo, amma har yanzu likitoci sun kasa shawo kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi lafiyar ta lau ta bar gida. Na furta da ƙarfi yayin da jikina ke cirawa cikin azama na duro a gado, wayar na kare a kunne na. Ina tambayar sa wani asibiti ne, yana faɗa min. Na kashe wayar ba tare da na tsaya sauraron abin da yake ci gaba da faɗa ba. Wardrobe na buɗe na janyo mayafi na, takalmi na mara tudu na saka, da sauri na fita na nufi ƙasa. Bibbiyu nake haɗa steps ɗin ina sauka na nufi ƙofa har ina haɗawa da sassarfa. Su Talatu suna zaune cikin falo, da sauri suka miƙe ganin yadda ma na sauko a firgice. Tambaya ta mai ke faruwa suka shiga yi suna biyo ni a baya. Tuni ne waje ban tsaya ba su amsa ba har parking lot suka bi ni suna tambayar abin da ya faru. Sai a lokacin ne na ce da su Nasma ce ke asibiti a sume. Salati suka shiga yi suna tambayar garin yaya. Wannan karan ban tsaya ba su amsa ba dan ji nake tsayuwar ma ba su ɓata lokaci ne. Kankace mai sabbin security ɗin da aka zuba min a cikin gida sun iso inda muke. Ganin yadda masu Talatu suke tarafka salati su ma duka tambayar suke, ban tsaya ba su amsa ba. Su Talatu ne suka sanar musu abin da suke faruwa. Yakubu na shiga kwaɗawa kira da sauri haɗe da gudu ya fito daga cikin ɗakin su. Da sauri na shiga cikin mota, yana ganin haka ya koma ɗaki da sauri ya ɗauko makullin mota. Da sauri haɗe da gudu ya fito daga cikin ɗakin su. Da sauri na shiga cikin mota, yana ganin haka ya koma ɗaki da sauri ya fito riƙe da makullin mota. Cikin hanzari ya shiga motar. Cikin matuƙa damuwa da rawar murya na ce, Yakubu, kai sauri ko ka bani kiɗin motar ne na ja. Ki yayi wa motar tare da figarta a guje da gudu mai gadi ya buɗe gate ɗin muka fita a gidan. Sai da muka hau kan titi kafin nake tambaya ta inda za mu, na faɗa masa sunan asibiti. Duk gudun da Yakubu yake gani nake kamar ma baya yi. Asibitin ta yi min nisa. Lamban da aka kira ni da shi aka sanar min da tana asibiti, na kuma kiran wayar ta yi ta ringin ba ɗaga ba. Kuka ne na ji ya zo min, na yi saurin toshe bakina, a raina nake faɗin shikenan ta mutu. Ƙoƙarin mai da kiran nake daidai nan na jiyo muryar Yakubu yana faɗin, Hajiya mun iso. Da sauri na ɗago dan ma ban san ma har mun iso ba. Da sauri na buɗe motar na fito ba tare da na jira faɗin da yake bari bari ma ya zo buɗe min motar ba. Da sauri haɗe da sassarfa na yi cikin asibitin. A ƙofar shiga cikin falon asibiti na haɗu da antin Sunasma ɗin tana ƙoƙarin fitowa. Cikin sauri take tafiya da ka ganta gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Tana gani na ta juya da sauri tana faɗin, madam ta farfaɗo amma tana ta kuka. Da sauri na bi bayanta ina faɗin, ina take? Tun daga cikin falo nake jiyo kukanta. Da gudu na nufi ƙofar room ɗin da nake jiyo kukanta tana ciki. Wasu daga cikin ma'aikatan asibitin suka yi yunƙurin dakatar da ni. Ban ko saurare su ba, na tura ƙofa na saka kai ciki. Ina ji Yakubu da ya biyo ni yana sanar musu da ko ni waye. Likitoci har guda uku a tsaye a kanta suna da riƙe da ita, sai ihu take tana bige-bige. Da gudu na isa inda take na kutsa kaina tsakankanin su na rungume ta, sai kawai ni ma na fashe da kuka ina faɗin, Nasma, me ya same ki? Me ya same ki Nasma?
Kuka sosai nake ina rungume da ita, ita ma kuka take tana fisge-fisge nan kamar ma wacce ba ta cikin hayyacinta. Turo ƙofar aka yi da ƙarfi, yana gaba wani na biye da shi, inda muke suka ƙarasa da sauri. Wanda ke biye da shi ɗin ya dubi likitoci da ke cikin ɗakin yana faɗin, "Wai har yanzu ba ku yi wani abu a kai ba?" Cike da girmamawa suka ce, "Sir, muna kai kenan, yanzu fa ta farfaɗo, so ta ƙi tsayuwa ma, muna kan ƙoƙari kenan mu shawo kan matsala. Ruwa za a saka mata, sai dai kan ta ƙi tsayuwa, sau uku ma ana samun jijiya sai ta kauce bata. Za mu nemi ta kafanta ne ko kai ne ko yana ne ma, duk inda ya kamata da sai mu sa mata. Na hannayenta kam dukan mun yi yadda za mu yi, daga mun samu sai ta kawar da su." Cikin faɗa dakta da suka shigo tare da Ahmad, da alama ma shine baban su ya ce, shine babban su ya ce, "Shirmen banza, sai ka ce ma ba aikin ku ba." Sai kuma ma ya dubi Ahmad ya ce, "Sorry sir, komai zai yi daidai insha Allah." Kai kawai Ahmad ya jinjina ya ɗan matso inda nake rungume da ita ya ce, "To me amfanin kukan? Ki rungume ta kina kuka, ita tana yi. To da wanne ma za ta ji, da ciwon da ke damunta ne koko da wannan kukan naki?" Hannu ya miƙa ya ɓamɓare ta a jikina. Sake masa ita na yi, don ma na rasa ma abun yi guda ɗaya, ganin yanayin nata ya kuma jefa ni cikin kiɗima da firgici da tashin hankali. Ya ɗago ta ya saka ta a kafaɗarsa yana faɗin, "Kun ɓula ta da yawa, dubi don Allah yadda hannayenta suka fara kumbura." "Sorry sir, ta ƙi tsayuwa ne," ɗaya daga cikin likitocin ya faɗa. Tsaki ya ja kana ya ce, "Me yasa ma tun kan ma ta farfaɗo ba kuma nemi jijiyarta ba, sai da ta farka da za ku yi ta ɓula ta?" "Sorry sir, hakan ba zai yiwu ba, dole ne ma sai ta farfaɗo." Tsaki ya kuma yi yana jijjiga ta da bubbuga bayan ta yana faɗin, "Ki shiru, ya isa, sorry baby, yi haƙuri kin ji, sorry, sorry." Magana da ke dab kunnenta yana ci gaba da jijjiga ta da bubbuga bayanta. Bayanai na jingina da jikin garu ina mai ci gaba da kuka cikin yin ƙasa da sautina. Dokta da suka shigo da shi ya nufi ƙofa yana faɗin, "I'm coming sir." Sai ya yi waje, sauran likitocin suka bi bayansa. Bai yi magana ba sai ya ci gaba da jijjiga ta da hura mata iskar bakinsa cikin kunnenta yake. A hankali kukan nata ya riƙa raguwa, sai ajiyar zuciya da take saukewa akai-akai har ta yi shiru tana mai ci gaba da sauke ajiyar zuciya. Jim kaɗan likita ya dawo, wannan karan su biyu suka shigo, yana gaba, ɗaya daga cikin waɗanda ɗazu suke kanta na biye da shi riƙe da wasu kayayyakin amfani irin na ma'aikatan lafiya. Dakta ya dubi Ahmad da murmushi yana faɗin, "Ikon Allah, abin da mu likitoci muka kasa yi gashi uba ya yi wa ɗiyarsa. Baby, dama so kike ma sai daɗin ki ya zo ko kafin nan ki bamu damar yin aikin mu ko?" Yayi magana yana leko fuskar Nasma da ke lumshe da alama bacci ke son ɗaukar ta. Murmushi Ahmad yana shafa kanta, kana ya ce, "Yanzu za ku iya yi mata abin da ya kamata." Dokta ya ce, "Okay." Ya mika hannuwa ya karɓe ta yana ƙoƙarin kwantar da ita akan gado. Aiko ta buɗe idanuwa tare da sakin kuka. Da sauri Ahmad ya ɗauke ta ya shiga jijjiga ta yana faɗin, "Ki shiru Nasma, ya isa, yi shiru jikinki, kin ji ko?" Aiko ta yi tsit har ma kuma lokacin idanuwanta a lumshe. Zama yi a bakin gado kana a hankali kwantar da ita yana ɗan jijjiga ta da faɗin, "Sorry, kwanta, kwanta, saka miki maganin ki ji sauƙi ko? Babu zafi, yanzu nan za a gama miki, mu tafi hawa doki ko?" Alama yawa dakta da ya soma aikinsa, ya kuma ce masa ya bi ta a hankali. Kana shi kuma ya rirriƙe ya dinga shafa kanta yana yi mata magana a hankali dab da kunnenta. A hankali likitan ya soma gudanar da aikinsa irin na ƙwararrun likitoci. Bugun fari ya samo jijiyan hannunta na dama, ba tare da bata lokaci bai ɗaura mata ruwa mai ɗauke da magunguna masu ƙarfi da inganci. Nan da nan cikin sakanni ƙalilan bacci ya awon gaba da ita. Bayan likitan ya gama duk abin da ya kamata, ya dubi Ahmad yana faɗin, "Allah ya sawwaka, insha Allah komai zai yi normal idan ta farka." Ya ansa da amin, kana likitoci suka fita. Numfashi na sauke mai sauti sanda ma idanuwa na ya sauka kan Nasma da ke bacci tana sauke numfashi a hankali. Idanuwa na na rumtse tare da jan shishekan cikin kuka da nake har ma lokacin. Sai dai zuwa yanzu kukan nawa ma a hankali yake fita ba sosai ba. Cikin zuciyata nake wa Allah Ubangiji godiya ganin ta ta samu sauƙi. Har a lokacin yana sunkuyowa a kanta, har a lokacin yana sunkuya a kanta yana shafa kanta yayin da ɗayan hannuwansa ke riƙe da hannunta da aka yi mata ƙarin ruwa da shi. Maganarsa na jiyo ya sa ni buɗe idanuwa a kansa. "Ke, kin ishe mu da wannan koke-koken naki fa. Ki fita waje ki je ki yi shi a can, kin dame mu. Ko so kike ki tashe ta da wannan kukan naki mara amfani? Tuntuni ma yarinya tana tare da ciwo, kin batta da shi a jikinta har sai da ma yayi si Ba kya da wayon sanin yaro ma bashi da lafiya ne? Hakan kike cewa ke zaki iya musu? Yaushe ma kika yi wayon kula da kanki ma bare ma ki kula da su? Baki na murguɗa cikin zub da ƙwalla, na buɗe baki zan yi magana, sai wayata ta fara ringin. Ɗago wayar na ina mai share hawaye ganin Babba ke kira, sai na picking call ɗin na kara wayar a kunne. Daga cikin wayar Babba ke faɗin, "Hamda, wani asibiti ne?" Ina faɗa masa sunan asibiti ya kashe wayar. Zama na kan kujera da ke gefe na, jin kafata ya min wani kala. Saboda ke bakya da wayon magance naki shine ita ma zaki barta da shi ko? Dubi idonki, ke kanki ma bakya da lafiya, amma bakya da wayon da zaki ma iya magance ciwon naki. A fusace cike da tsiwa na ce, "Idan ma kai ke raba wayon, bana so ka riƙe shi har abada, kada ma na yi wayo." Na yi maganar ne cike da jin haushi. Ban san ma me damuwarsa ma na jifa na da kalmar rashin wayo a koda yaushe ba. Duk sanda ma muka haɗu da shi haka yake faɗa. Ya bi ya ishe ni da wasu maganganu, ya bar ni na ji da damuwar ciwon yata. Fuskar Nasma ya shafa tare da sakin murmushi, har sai da ma dimple ɗin fuskarsa ya bayyana. Baki na taɓe tare da kawar da kaina gefe, don zuwa yanzu hankalina ya fara kwanciya. Bai kuma magana ba, sai zamansa da ya gyara, ya daɗa gyara riƙon hannuwan Nasma da ke hannuwansa sakamakon ɗan zabura da ta yi cikin bacci. Ni ma ido na na maida kan waya ina ɗan lallatsawa. Tun daga can waje na jiyo muryar su Babba. Ina ƙoƙarin miƙewa suka turo ƙofar. Babba na gaba, Ina Wuro, Fati Yakubu da dai Sule direba da sauransu suka shigo. Hankalin Babba tashe yake faɗin, "Subhanallahi, garin yaya, me ya same ta haka?" Daidai nan suka ƙaraso bakin gado da Nasma take kwance. Babba ya leƙo fuskar ta yana ci gaba da faɗin, "Amma ta farfaɗo ko?" Ahmad ya ce, "Eh, ta farfaɗo, yanzu dai bacci take." "Masha Allah, ka ji ikon Allah ko? Yarinya dai alhamdulillah. Yarinya ta bar gida lafiya, to alhamdulillah, tunda ta samu sauƙi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kai sannu Nasma, sannu ko, sannu, sannu." Inna Wuro ta faɗa tana ta shafa kanta. Babbai dubi Ahmad yana faɗin, "Sannu Ahmad, sannu, sannu fa da ƙoƙari. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya." Murmushi yayi kana suka shiga gaisawa. Bayan gaisuwa da jajen abun da ya faru, Babba ke faɗin, "Wai haka kawai dai ta suma, kuma me ma likita ma ya ce ke damunta?" Ahmad da idanuwansa ke kan Nasma da ke tabbacinta har ma yanzu kana ya ce, "Typhoid ne, har ya yi mata si." Da mamaki a ce wai ciwo irin haka har ya yi wa yaro yawa a jiki irin haka ba a sani ba, har ya kai matakin da zai iya sumar da ita, wai duk ma ba a sani ba. Babba ce, "Ikon Allah, amma kuwa abun da mamaki, wai dama ba ta da lafiya ne Hamda? Ko irin zazzaɓi dai a tsatsayin nan ne take?" Ya ƙarasa magana na dubana da sauri, ganin yadda ma wannan Ahmad ɗin yake taso da mai da alkhairin ciwonta kaina, yadda yake so ya mai da alhakin ciwonta a kaina. Na ce, "Lafiyar ta lau, bata yin kuma zazzaɓi a tsatsaye, kuma bata taɓa ce miki wani gurinta na ciwo ba? Yaro kenan, Allah sarki. Kuma ke ma baki taɓa ma lura da yanayinta ya sauya ba?" Cewar Inna Wuro ta yi magana cikin jimami da alhinin ciwon nata. "Babu wani alama da na taɓa gani na ciwo ta tare da ita, kuma bata taɓa ce min wani gurinta na ciwo ba. In ma banda shekaran jiya da nake kwanci kaina na ciwo, ita ma ta zo ta kwanta ta ce min kanta na zafi, kuma na san a lokacin ɗin nan ni ma na ce kaina na yi min zafi, shine yasa ita ma ta faɗa haka na tuna." Na ƙarasa magana ina ɗaga hanci sama don ganin yadda ma ɗan shishigin nan ke ta wani girgiza kai. Da sauri na mai da idanuwa na kansa, jin yana faɗin, "Ashe dai ta ma faɗa miki bata da lafiya, amma baki serious akai ba ko? Dan ta faɗi kanta na zafi lokacin da naki yake ciwo, sai zama nata ƙarya ne, naki ne gaskiya ko? Ta yaya ma za a yi ki fahimci hakan tun da dai baka da wayon sanin haka?" Ido na waro baki buɗe jin ya kuma jifata da kalmar rashin wayo. Wai shin wannan mutumin ma me yake jin kansa ne? Shi ji yake yafi kowa wayo ko yi masa kallon kowa yi masa kallon rashin wayo yake? A kufule na buɗe baki zan yi magana, Babba ya katse ni da faɗin, "Ai shi yaro idan ma ba lura kai da yanayinsa ba, wani sa'in ka gane cewa ba shi da lafiya ba, dan ba shi da azancin faɗar abin da ke damunsa shi, ko da yana jin wani gurinsa na ciwo, sai dai kan in kai ka gane hakan, to nan ne zaka fahimci cewar tabbas abin da ke damunsa, ko da yana jin ma in ba dai ta kwantar da shi ba, sai dai in kai ne zaka dan yi bakin ƙoƙari ka ga yanayin sa dai yau da kullum.
Ki riƙa lura da yanayinsu, ta nan za ki riƙa fahimtar ciwo suke koko suna lafiya. Allah sarki, da gaske kan nata na yi mata ciwo ne a ce, sai ta ce yana yi mata zafi. Allah ya baki lafiya Nasma, Allah Ubangiji ya baki lafiya ko? Amin amin duk aka amsa da shi. Baki na tura gaba muna gaba na tura na ci gaba da murguɗa masa baki. Wani murmushi ya sake sai da dimple ɗin sannan suka bayyana. Ya mai da idanuwansa kan Nasma yayin da fuskarsa kenan ɗauke da murmushin nan. Ido na ɗan ƙura fuskarsa wanda dimple ɗin ya daɗa ƙawata shi. Baki na taɓe ina mai ɗauke idanuwana a kansa. Muna nan cikin ɗakin kiran sallar azahar ne ya sa su Baffa fita don zuwa masallaci har da shi ya rage daga ni sai Inna Wuro da Fatin. Inna Wuro ta shiga toilet ɗin cikin ɗaki ta yi alwala ta fito ta ce ni na je ni ma na yi mu je masallacin cikin asibiti mu yi sallah tun daga Fati in muka dawo sai ita ma ta je ta yi. Muna isa masallaci ana idar da sallah, su mazan suka koma ciki, mu kuma muka shiga cikin masallaci. Ko da muka idar muka koma ciki, a bakin gado na kusa da Nasma inda ɗazun yake nan yanzu ma yake zaune. Zaman mu bai fi da minti 20 ba aka yi knocking ɗin ƙofa. Yakubu da ke tsaye ta kusa da ƙofa ya buɗe. Wasu maza guda biyu suka shigo niki-niki da kayan abinci, dukkaninsu sanye ne da riguna irin na ma'aikatar hotel. Cikin girmamawa suka shiga gaida Ahmad, kana suka gaida 'yan cikin ɗaki, suka dire manyan basket ɗin da suka shigo da shi. Nan suka shiga zuba abinci suna miƙawa kowa. Da mamaki nake kallon su, don ni dai a sani na ban ba da umarnin kawo abinci daga wani hotel ba. Maganar ɗaya daga cikin mutanen na ji yana faɗin gashajiya. Dago idanuwa na ne daga kan wayar da nake latsawa na dube shi. Plate ɗin abinci yake miƙa min. Kai na girgiza tare da faɗin na ƙoshi. A'a, me kika ci Hamda? Na san tun fitar ki ma ba abun da kika ci. Eh? Cewar babba yana duba na. Ba na jin yunwa. Na faɗa ina mai da idanuwa na kan waya. Zama da yunwa fa ba shi da amfani. Wanda ma gashi komai ma ya zo da sauƙi, ki ci abinci, ita ma baki gama tana baccin da ba. Sauƙi ce ke samuwa cikin bacci insha Allah, kin ji ko? Kin ji? Inna Wuro ta ce insha Allah ko lafiya nata, insha Allah lafiya zai samu. Kuma a bacci insha Allah lafiya yana shiga. Ni dai ban kuma cewa komai ba. Plate ɗin abincin suka miƙa wa Fati da ke kusa da ni. Wani ɗan madaidaicin basket daga cikin waɗanda suka shigo da su. Abincin cikinsa na musamman shi suka zuba masa suka miƙa masa, hannu ya ɗaga tare da faɗin a ƙara wa kowa ya ci. Baffa da ya kai loman abinci ya haɗiye ya ce a'a Ahmad, ai wannan ma ya ishe mu. Maza ka karɓi haka ce wannan ya ishe mu haka, ga abinci nan idan ma ba mu ƙoshi ba ai duk za mu ƙara. Allah ya saka da alkhairi, an gode sosai, Allah ya ƙara buɗe. Jin yadda ma babba yake ta zuba masa godiya ya sa na san cewa shi yayi odar abincin. Baki na tabi a raina nake faɗin sai ka ce ma an ce masa ma ba mu ci abinci ba ne ko yunwa ma ke damun mu. Wayarsa ce ta yi ta ƙara ya miƙe ya fita ba tare da ya karɓi abinci ba. Bayan sa na bi da kallo gulman shi da ya sa a kawo ɗan tsabar gulma shi ne yake ci yake ci. Ga manyan wata su kuma wai su ci ko? Fati da ke dab da ni ta juyo tare da faɗin Adda Hamda, me kika ce? Adda Hamda, me kika ce? A'a, ba da ke nake ba, da wancan ɗan gulmar nake. Wafa? Ta faɗa tana kallon waɗanda suke cikin ɗakin. Ba kowa. Na faɗa ina mai da idanuwa na kan waya. Tun da ya fita bai dawo ba, ganin ya jima sosai bai dawo ba, yasa na yi tunanin ma ya tafi. Gara ma kawai ya tafi dan shishigin shi wallahi ya yi yawa. Har wajen la'asar ma muna nan zaune Nasma bata farka ba. Zuwa lokacin kan bakin gado na dawo na zauna, akai akai likitoci ke zuwa dubanta. Tun bayan fitarsa ana kiran sallar la'asar su babba suka fita. Bayi Inna Wuro ta shiga, ta ɗauro alwala, ta fito ta shimfiɗa sallaya da nasa Yakubu ya ɗauko a mota. Ina nan zaune kusa da Nasma har a lokacin take kan baccinta ita. Ido na tsira mata gaba ɗaya yanzu na ƙagu ta farka. Na ɗau alwashin duk likitan da ya kuma zuwa zai saka wani allura cikin drip ɗin da ke shiganta zan hana. Don na lura kamar shi ke daɗa sa ta ci gaba da bacci. Ban tashi ba har sai da ma Fati ta idar da nata sallah. Kana na shiga toilet ɗin. Bayan na yi alwala na zo na gabatar da sallah. Ko da na idar ina nan zaune akan sallayar ina lazumi. Da sauri na ɗago kaina jin Inna Wuro tana faɗin Nasma kin farka ne?
Da sauri na miƙe ganin tana ɗan motsa hannuwanta. Da sauri Inna Wuro da ke gefenta ta riƙo hannuwan nata da aka mata ƙarin ruwa da shi take ta ƙoƙarin ɗaga shi. Cikin hanzari na iso bakin gado ina faɗin, "Nasma, Nasma, ta shiga da ki sake komawa baccin nan." A hankali ta buɗe idanuwanta na bin cikin ɗakin da kallo. "Sannu, sannu Inna Wuro," da Fati suka shiga jera mata. Ɗaya hannunta na riƙo da murmushi ganin idanuwanta wasai na ci gaba da faɗin, "Sannu Nasma, kan naki ya daina yi miki zafin?" Fuska ta kwaɓe sai kuma ta fashe da kuka. "Subhanallah, yi haƙuri kin ji Nasma, yi shiru kin ji, idan kika yi kuka kanki zai ci gaba da yi miki zafi. Yi shiru, yi shiru abinki," Inna Wuro ta faɗa da alamar rarrashi. Kai na gyaɗa tare da faɗin, "Eh, kin ji, yi shiru, yi shiru abinki Nasma." Sautin kukan nata ta kuma ƙarawa tana ƙoƙarin fisge kannulan da ke hannunta. Ai da sauri ya turo ƙofar ya shigo. Cikin hanzari ya iso bakin gado. Ta gefen da nake ya tsaya, ta gefen da nake ya tsaya ba tare da riƙo hannuwanta da hannun ya ne. Da sauri ya turo ƙofar ya shigo cikin hanzari ya isa bakin gado. Ta gefen da nake ya tsaya tare da riƙo hannuwanta da hannuna ke kai. Da sauri na ɗauke hannuwana don da ya sauke hannuwan nasa kan nata sai da ya taɓa nawa hannu. Dan matsawa ne ganin yadda muka yi dab da juna. "Ya isa haka, bar kukan nan, kin ji ko? Ki shiru," ya faɗa yana shafa kanta, kana ya ɗago wayar sai daddanna ya kai kunninsa. "Na shigo," ya yi magana yana sauke wayar. "Na shigo," ya yi magana yana sauke wayar kan ta ci gaba da shafawa kanta. Kanta ya ci gaba da shafawa yana kuma ci gaba da faɗin, "Yi shiru, bari a zo a cire miki wannan abun ki huta ko?" Cikin mintunan da ba su fi 3 ba zuwa 5, dakta ya shigo ya cire mata ruwan don dama saura kaɗan ne ya rage. Ana cire mata Ahmad ya ɗago ta ya saka ta kafaɗarsa ya shiga jijjiga ta har ta yi shiru. Bakin gado ya zauna kana ya ɗaura ta akan cinyarsa ya dubi Fati ya ce, "Fatima, haɗa mata ti ta sha." Ya yi magana yana kallon basket ɗin da ma'aikatan hotel ɗin nan suka zubo suka taho da shi suka bar shi a nan shi wannan cikin room ɗin. Fati ta ce, "Tom." Ta haɗa ci ɗin da sauri ta miƙa masa, ya amsa tare da gyara wa Nasma zama kan kafarsa. Ya saka mata cup ɗin a baki yana faɗin, "Sha maza maza mu je kyawu lilon doki daga gun ki sha chocolate ko?" Aiko ta buɗe baki ya kafa mata cup ɗin sai da ta sha fin rabi kafin nan ta ɗaga kanta. Dokta da ke tsaya gefenta ya yi dariya tare da faɗin, "Nasman daɗe ne kaɗai, Nasma daɗe ne kaɗai mai yin rarrashi a yarda ko? Kowa in yi rarrashi ba a ji." Inna Wuro ta ce, "Ai kam mu duk rarrashin da za mu yi sai dai ta sa mana ihu." Duk suka yi dariya banda ni da kuma shi da murmushi kawai yi. Dan shishigi kawai. Na yi maganar a ƙasar raina tare da jan guntun tsake a fili. Duk suka juyo suka kalle ni. Allah sarki Addazaliha, Addazaliha, su manya ba sa son a yi musu shishigi, gwara a basu a son iya abu ko? To ku daina musu shishigi, kun ga su manya haka suke, sai su ce su sun girma, su ai haƙuri su Addazaliha, ai haƙuri, ba za mu kara shishigin nan ba ko? A ƙara, ku daina shishigin nan, ba sa so. Ba ku iya abu ba sai an ce kun iya, kun iya ma, ba wai ba ku iya ba ne Addazaliha, ai haƙuri, ai haƙuri manya. Insha Allah ba ma ƙara ba ko Bishira ba za ku ƙara ba ko? To shikenan. Ku dai kun ji a littafin da ya gabata, a nan za mu dakata wannan littafin. A littafin da zai gabato a gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Babu ɓata lokaci insha Allahu, tare suke, ku kwantar da hankalinku. Ni ba na hutawa fa, kuna kunna ne a wannan gurin kuka sayar da ni zan kara kunna kaina a gaba ne. To gwara ma kar ku sayar da ni daga na sai a can sai ku kunna ni a gaba kawai sai in ci gaba da yi. Don ni kullum a magana nake yi, ba na yin shiru. In ma batir na yayi low ma kara sa caji nake yi, ba zan faɗa muku gaskiya. To sirri ne ko? Sirri ne. Ma da littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.